Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ya Maulana, hadimin Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara kusanci bijahi Rasulillahi. Allah ya ƙara kusanci. Mun ga aikin kana ta zaga duniya, wanda suke bacci a cikin masana'anta Kano, wallahi muna ta ganin su sun fito, ka ci mana su Maulana. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Sai wata molli ko mu ji sun haɗa gagarumin molli da ba su taɓa yi ba. Wannan kai sanadiyan abun kirki, Allah ya saka da alheri Maulana, Allah ya saka Maulana, Allah ya biya bijahi Rasulillahi.
Alhamdulillah, da wannan damar nake son nuna farin ciki na da kuma godiya ga ɗaukacin masoya Annabi alaihi salatu wassalamu na faɗin duniya baki ɗaya, waɗanda suke kiraye-kiraye da kuma tura saƙonni ta private TikTok ko WhatsApp ko Facebook da sauransu, da masu saƙon murya suna nuna farin cikinsu na ganin yadda muka tsara association, yadda za mu zaburar da masoya Annabi alaihi salatu wassalamu na duniyar Kannywood, wanda muka baiwa Sayyidi Tijjani Faraga sarautar shugaban masoya Annabi alaihi salatu wassalamu baki ɗaya. So wannan al'amari ya yi matuƙar ƙayatarwa. Hakan na ga ya kyautu in fito in nuna farin ciki na, nima in nuna cewar waɗanda suke kira da kuma nuna damuwarsu a kai, lallai muna jin daɗi matuƙa. Kamar yadda kuka saurari wannan takaitaccen saƙo, to haka al'amarin yake. Dukkanin wani bawan Allah masoyin Annabi alaihi salatu wasalam yana so a ce ya samu wani alkhairin da ya assasa wanda ko da baya duniya za a tuna da shi. Idan ka ga mutum yana da himma wajen soyayyar ma'aiki, to tun da kai kayi nisa a cikinta kuma ka narke, abin da za ka yi shine kai ƙoƙarin jawo shi ka ƙara masa himma, dukkanin ku tafi tare ku tsira tare. Ba wai kai ƙoƙarin cin mutuncinsa ko kana zaginsa ko kana fasikantar da shi, ala dole sai ka nuna wa duniya kai ne mutumin kirki, shi na banza ne. Ma'aiki baya son haka nan. In ka ce kana koyi da ma'aiki, to dole ka yarda duk wani musulmi masoyin Annabi ne, duk wani musulmi dan uwanka ne, to balle kuma masoyin manzon Allah wanda shi yana a matakin ƙarshe a matsayi. Masoyin Annabi duk inda yake, ko da wasa mutum ya furta ya ce yana son Annabi, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa. Aikinsa shi zai nuna shi in yana son annabin, in ma baya son shi. Saboda haka kafirta al'ummar musulmai ba namu ba ne. Mu riƙe manzon Allah, mu nuna wa duniya himmar yadda za a so Annabi Muhammadu. Allah ya tabbatar da wannan hidima da wannan sarauta. Allah ya taya ku riƙo, ku taya mu da kare janabin ma'aiki alaihi salatu wassalamu da duk mutanen banzan da suke nufin tabbatarwa Annabi na kaso da tawaya a cikin matsayinsa da kuma girmansa, ya kasance kun barranta kanku da su. Kamar yadda kuka fito duniya kuke bayyanawa kuma kuke nuna farin cikin ku da jin daɗi da godiya, wallahi muna matuƙar farin ciki fiye da kuma, saboda mu abin da muke so kenan dama. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, nan gaba muna son dan Allah ku asasa wani maulidi na tunawa da Sayyidina Rasulullahi, saboda kawai soyayyar Annabi, a ce wannan zallar 'yan Kannywood ne suka taru saboda tunawa da manzon Allah, a yi hidima akan ma'aiki, a zo a taru a faɗi tarihin manzon Allah da kisoshinsa da jarintarsa da hidimar da yawa addinin musulunci da dukkanin alkhairinsa, a nuna wa duniya Annabi bai da wani aibu. Yanzu addinin san Annabi shine addinin.
Muna yi wa Saidi Tijjani Faraga murna da samun wannan babban matsayi na shugaban masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na masana'antar Kannywood. Alhamdulillah, Allah ya taya shi riko kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku duba fa, ina ganin wannan a Kebbi State ne wannan al'amarin ya faru. Jariri ne sabon haihuwa wata ta haifa, saboda tana tsoron ta ji kunyar duniya, ta biyo dare ta zo ta nannaɗe shi zani ninkin ba ninkin har zani guda uku. Ta nannaɗe shi, ta ɗaure, ta saka a ƙasa, ta turbuɗe. La ilaha illallah. Amma ka duba izza da mulkin Ubangiji da yake in Allah ya nufin tseratar da kai, duk irin masifar da aka yi nufin barazana da rayuwarka, sai Allah ya tseratar da kai. Allah, kamar yadda ka tseratar da jaririn nan ka bar shi a raye har ya kwana ya kai lokacin da aka tono shi aka gane shi. Allah ka ci gaba da tsare rayukanmu akan masu farmakar rayuwarmu da barazana a gare ta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku duba irin masifun da muke fama da su a nan Najeriya. Ta ɓangare ɗaya ga rashin girmama manzon Allah, rashin ɗa'a ga ma'aiki, ƙoƙarin rusa addinin musulunci, nan kuma ga jahilai suna ta ƙoƙarin saɓon Allah. Ina ganin mata da imani da tausayi da kunya, amma wannan rashin imanin ta ya kai ya fi na maza ma. Kai jama'a, ai ba zan iya aikata wannan ba. In dai har zan iya daurewa ba zan ji kunyar Allah ba in aikata saɓon da na ɗauki ciki, to wallahi ban ga dalilin da zai sa in gagara daure ma kunyar da zan iya renon wannan yaro ba. Ka duba abin da wasu suke nema, shi wasu suke wulakantawa. La ilaha illallah. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana ba da mu ba. Ana irin wannan, ya za a ci gaba? Ya za a yi a ci gaba a rayuwa ana irin wannan zalunci da kisan rai ƙiri-ƙiri? Yanzu wannan in an rene shi ba a san alkhairin da zai zama ba. Ka duba yadda aka yi ƙoƙarin kashe shi.
Ni wayannan mutanen ma da suka tono shi, ni sai su suka ɓata min rai ma. Ga tausayi ya cika ni, ga takaici. Su yi wai su kwance shi da wuri ya samu ya sha iska, a kai shi a duba lafiyarsa a asibiti. A yi masa duk abin da ya dace, sun tsaya suna ɓata lokaci. Haba malam, wannan abin tausayi ne, abin takaici ne malam. Tsakani da Allah, yadda ka san in fashe da kuka da na ga bidiyon nan, ban san iya irin damuwar da na shiga ba. Abin da wasu ke nema Allah ya azurta shi da ya azurta su da shi, gashi wasu wulakantawa suke yi. Allah ka hore mana masu albarka, masu jin kanmu, albarkacin ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne. Ashe ba Allahntakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su. Ashe wannan Allahntakar bata tabbata ba, haka abin yake.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahim. Dan uwa, mun ji maganganun da Asadu Husuma yayi dangane da yafiya akan mutuwar Buhari. Wasu ce sun yafe, wasu kuma su fito su ce ba su yafe ba, wasu suna nuna farin ciki. Shine yake faɗin wai cewar ka ce Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani, ashe hakan ƙaryata Allahntakar Allah ne, ƙaryata kai da kaya ne, ashe bai tabbata Allah ba kenan, wai ya billah. To wannan maganar tasa tana daidai da ƙaryata hisabi ne, dan idan aka ce Allah ba zai tantance haƙƙin wani akan wani ba, to ashe babu hisabi kenan. Don haka wannan magana da yayi, abin da muke son mutane su fahimta shine su mutanen nan duk wani abu na tsoron Allah to ba shine a gabansu ba. Za ga kullum cikin goyon bayan azzalumai suke, suna ƙara nuna musu hanyar da za su zalunci bayan Allah kawai saboda su samu wani abu. Duk wannan abun akan mutuwar Buhari sun ɗauke shi sun mai da shi chapter. Malaman izala yanzu sun fito har zazzagen bayan Allah suke, suna cin mutuncin su ala dole sai an yafe wa Buhari ko kuma an ɗauke shi a matsayin mutumin da bai da kuskure, wanda wannan ƙarya ne. Kawai suna yi dan in an tashi raba gado ƴan uwansa da matansa sai su neme su a ce to ai ga masu yabon Buhari, ga Ahlus sunna, dan haka su zo su raba gado su ma su samu abin da suka samu a dan ba su na ruwa. Shine kawai, ba wani abu ba. Ban taɓa sanin cewa wannan ashe mugun dambu ba ne, ashe ƙaton jahili ne da rigar malami. Da haka bari mu kafa masa hujja a cikin littafin abin bautar su Bukhari. Ga hadisi na 2449 yake cewa man kana lahu mazlamatu li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalu minhu. Duk ɗayan ku da ya zalunci ɗan uwansa to ya gaggauta komawa ya mayar masa da haƙƙinsa. Qabla Allah ya kuna dinarun wala darhamun, tun kafin lokaci ya riske shi ranar da bai da dinari balle kuma darhamin da zai biya shi da shi. Don haka in kana lahu amalu salihan ukiza minhu bi qadri mazlimatihi, in ko ya kasance yana da wani kyakkyawan aiki bai biya shi ba har cikawa ta riske shi, to lallai aikinsa kyakkyawa za a ɗiba ana biyan waɗanda ya zalunta. Idan aikin alkhairinsa ya ƙare, hadisin ya ci gaba da bayani akan cewa to za a riƙa ɗebo zunuban waɗanda ya zalunta ɗin nan ana ɗora masa, ana loda masa har a kai lokacin da zunubinsa ya rinjaye kyakkyawan aikinsa, baya da aikin alkhairi kyakkyawa ko kaɗan. Sai Allah ya ce to wannan fa mara amfani ne, ba shi da wani aikin kyakkyawa sai tarin zunubi. Sai in Allah ya so shi da rahamarsa to sai ya biya wa'yancan talikai da ya zalunta, shi kuma ya saka masa da makoma kyakkyawa. Amma in ba haka ba sai Allah ya ce to mala'iku su ɗauke shi su jefa wuta. Saboda haka babu dalilin da za ku ce wai mutane a lallai sai sun yafe wa Buhari ko kuma a ba su da haƙƙi a kansa. Shekara 8 yana mulki na azabtarwa, ba ku iya dakatar da shi ba ko ku hana shi zaluncin da yake. Ba gaira ba sabar ya rufe wa bayin Allah boda, wai ana shigo da makamai. Da ya rufe bodar aka shiga cikin kunci da tsananin rashin abinci da yunwa da wahalar rayuwa. Shin an daina shigowa da makaman ne? Ba ta jirgi ake wa odarsu ba? An daina kashe bayin Allah ne? Sai da ya kusa sauka ya zo ya ƙirƙiri cashless ya kakkarya bayan Allah. Dukkaninmu nan masu kasuwanci ne, majority mu mun sani hasarar da ya jawo mana wani har ya mutu ba zai mai da ita ba. Yanzu wanda ya wannan a ce ba azalimi ba ne? Yanzu cikakken ɗan Najeriya in za ka yi kukin ɗansa da bindiga ka ce ya nuna maka alkhairin Buhari guda ɗaya wanda duka al'ummar Najeriya suka gani za su amfana da shi na alkhairi, wallahi ba za a samu guda ɗaya ba. Amma sharansa ko ya fi dubu. To da wannan yanzu a ce bai zalunci mutane ba, duk wanda zai iya fitowa ya nuna murnarsa to akwai dalilin da ya sa.
Shi kaɗai ne ya fara mutuwa, sauran bayan Allah da suka mutu an nuna farin cikin su ko an yi celebration? A'a, saboda shi mulkin sa fir'aunanci ne yayi zalla. Ba alamar tausayi a ciki, baya jin kukan bayan Allah, baya jin shawara. Idan an ce ba shi kaɗai ya mulki ba, ai shi ne sama da kowa. Duk abin da ya bayar na alkhairi ya bibiya mana, in ba a yi ba ya zo ya bincika. Ba mu ce mu gwamnoni da sauransu ba su da laifi ba, amma in kun ce bai da laifi akan mutane ko kuma a haƙƙinsa dole sai an yafe masa, ba a iya tilasta mutum ya yafe haƙƙinsa idan an ci, sai in Allah ya so. Da akwai da yawa waɗanda yanzu suke cewa sun yafan, amma in ka duba ƙasan zuciyarsu wallahi babu yafiyar, amma suna jin kunya ko suna jin tsoron su faɗa don kar a ce a'a babu laifi, haƙƙinka ne. Ni dai na ce ban yafa nawa ba, babu kuma wanda ya isa ya tilasta ni. Ba wata aya ko wani nassin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah da za a kawo min, kamar yadda yanzu ya zo ya ƙaryata ayar Qur'ani, ya ƙaryata hisabi, ya ƙaryata hadisin manzon Allah, saboda duk abin da annabi ya faɗi faɗin Allah ne. To gashi ya ƙaryata dan rashin tsoron Allah, dan kawai ya yabi Buhari.
Banda wawa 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 shine zai ce za mu kashe wani, ka kashe shi dan banza mara hankali, ka je kashe shi. An ce maka kisa solution ne? Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma sakanu. Annabawa ma nawa aka yanka, nawa aka kashe? Kana tsammanin da ka kashe wani da'iya, wani mai wa'azi, in ka kashe shi ka kashe da'awar ne? Mutum ya zo da hankalinsa yana wauta, yana rashin hankali. Yau kisa a Najeriya sai kaga a banza ma ba gashi ana kashe mu ba, ga wasu a daji suna ɗaukar bindiga sun sace mu suke kashe mu ba. Shirme. Ka kashe shi da hujja. Duk wawan da ka je yana cewa za mu kashe wani jinin sa ya halatta, ƙarya yake, wawa ne. Ka ce wa mutane za mu kashe shi da hujja. Kawo aya, kawo hadisi, kawo bayani, yi sharhi, yi bayani da zalaka da fahimta da hujja da dalili. Shine kisan ka zai yi amfani. Amma dan ka ɗauki makami ka kashe wani, jaran ta kai dan fashe ma ba yana kisa ba, dan daba ma mutum nawa ya kashe, to sai me? Dan wani ya kashe wani, me aka yi a ciki? Sai ka je ka kashe wani mai da'awa, to sai me? Ka raya sunnonin iyayenka ne da kakanninka har nan baya, ko ba haka ba ne ba? Dama annabawa kashewa aka kashe su aka yi ta yi.
Abin kunya har da 'yan daudu masu da'awar jima'i suke baiwa mai zagin annabi kariya. Ka zo ka zauna ka dinga cin mutuncin bayan Allah, kana da ma musu ashar da ɓatanci da cin mutunci, kuma sai an mayar ma abin da kai, sai mabiyanka su ce an ci mutuncin malami, an raina ka, an zage ka. A'a, kai abin da kai ka fi sauran bayan Allah gata ne? Ka fi su matsayi a wurin Ubangiji ne, ko kana da tabbacin ka fi su takawa da tsoron Allah? Abin da kuke yi ba daidai ba ne, babu kwatankwacin sunna a cikin harkar rayuwar kuma baki ɗaya, ba addini kuke ba. Kuna cin mutuncin bayan Allah, kuna zagin su. Ka taɓa ji an zo an ayyana cewar za a kashe wani kuma bai yi abin da za a kashe shi ba? Duk wanda ya zagi annabi hukuncinsa a kashe shi. Amma tunda kuka zaɓi ku yi masa gata a nan duniya, ku yi rufa-rufa ku tsaya masa, to akwai ranar da zai je inda babu mai tsaya masa baki ɗaya, daga shi sai Allahnsa. Wannan ba sunna ba ne, ƙiyayya ce ga manzon Allah, kuma abin da kuke ba zai hana mu ci gaba da fitowa muna faɗin gaskiya ko mu yi inkarin abin da kuka faɗa ba. Dan ba akan tafarkin addinin musulunci kuke ba, kun raɓe da manzon Allah, kuna kaskanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna nema wa annabi kaskanci, kuna nasabta masa ƙazanta. Sannan duniya ta sani ku ne masomin ta'addanci. In ana maganar ta'addanci ku ne lamba ɗaya. In ana neman jahilai a rigar malamai ku ne lamba ɗaya. In ana neman masu ƙaryar sunna da ikirarin sunna da ikirarin da'awar musulunci a baki, amma ƙarya da zamba cikin aminci da damfara a aikace, ku ne lamba ɗaya. In ana neman jahilai marasa sanin tarbiyyar bayan Allah da iyayensu baki ɗaya da mutunta malamai, ku ne lamba ɗaya. Yanzu har kana da bakin da zaka gaya wa ai yanzu wannan abin da kuke abin kunya ne. Dan ko kiristoci suka ga irin abin da kuke sun san wallahi kun baiwa annabinku kunya, kun ci mutuncin annabin ku wai da sunan kare da'awar tauhidi ko kuma da'awar sunna. Ga mai sunnar kun wulaƙanta kuma ku ce sunna kuke ɗabbakawa, ina sunnar za ta ɗagu? Ai wannan abin kunya ne gare ku. Yanzu ka har kana da bakin da zaka gaya wa Kirista ka ce annabinka mai daraja ne, yana da kima, bayan an kaskanta shi, an ci mutuncinsa, an wulaƙanta janabinsa da matsayinsa baki ɗaya, kuma ka ba da kariya, ka goyi baya, ka yadda, har kake da bakin da zaka buɗe wata rana ka ce kai kake son annabin ko kuma a girmama shi? Ta yaya zai yiwu? Kun ga abin kunya kuka ja mu addinin musulunci, kuna ruguza kariyar addinin musulunci ne. Da haka muna fatan masu shiryuwa daga cikin ku Allah ya shiryar da su su gane, wayanda ba su shiryuwa kuma Allah ya mana tsari da su baki ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan tafiya ta ku dai in kuka ɗore a haka, to ku kun san akwai matsala. Za ku samu duniyar a duniyar, amma fa can makoma ba za ta yi kyawu ba. Allah ya sauwaƙe. Yanzu dai ta tabbata Allah ya ma tsohon shugaban ƙasa cikawa Buhari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta mana.
Mu sai dai mu ce Allah ya ji kan musulmi, sauran haƙƙinmu kuma Allah kaɗai ya san yadda zai ansan mana. Eh, ai ko mun ɓoye abin da ke zuciyarmu Allah ya sani, kuma mun nufe shi da alkhairi. An ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru, amma ko da ba mu bayyana a nan ba, mun tabbata sai an yi a bayan fage. Ina ganin yana da wahala har duniya ta tashi a ƙasar Najeriya a samu wani shugaba da talakawa suka nuna ma soyuwa da ƙauna da kishin addinin musulunci da tunanin za a samu sauyin rayuwa irin Buhari, amma buƙata bata biya ba. A lokacin Buhari gani ake idan ka ce baka son shi ma kamar ka kafirta, kamar baka son ci gaban addinin musulunci ne, amma ƙarshe gashi yadda rayuwa ta kasance. To komai son duniya ka akwai ran da zaka barta. Ina ma wannan mutuwa za ta zama izina ga shugabannin azzalumai da masu son mulki da rashin tausayin talakawa da rashin kwatanta adalci da rashin tsoron Allah. Su gani su gyara, su san duniya mai ƙarewa ce. Muna ta ƙara san duniya amma shekarunmu kullum ragewa suke, ƙarewa suke. Ka Allah ka azurta mu da tsoronka. Shi yasa malam mulki wahala gare shi. Idan aka gaya maka yadda annabawa da halifofinsu da sahabbai da sauran shugabanni suka yi mulki a ƙarƙashin tsoron Allah a tafarkin addinin musulunci, malam aka baka mulki a Najeriya sai ka ce ba za ka karɓa ba ma a duniya ma baki ɗaya. Dan duk wata halittar da ta kwana ta tashi a ƙarƙashin ka take, Allah zai tambaye ka yaya haƙƙinta ya kasance, cinta da shanta da lafiyarta da rayuwarta da kula da dukkanin abin da ya shafe ta. La ilaha illallah. Malam mulki wahala gare shi. Allah ka sa mu gama lafiya, albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ka taɓa ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, lawan mai barbata ya kai ne?
Lafiya lau Balalo. Ka ga wani mutum wanda ya zo neman ka kuwa?
A ban ga kowa ba, subhanallah. Ka ce me?
Balalo.
Ba me?
Balalo.
A Allah ya mun tsari, don Allah canza.
To To masa saka.
Canza da Allah. A to dama dama. Eh, dan da in cuci addini garan in rushe hadisan ƙarya. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma Balalau Allah na tuba. Kai ka taɓa ji a malaman duniya ba a taɓa yin tufaki malamin da aka sani kan 37 ba na sata sai shi.
Gaskiya.
Kuma ka zo ka haɗa da shi ga wanda ke tsarkake hadisan manzon Allah ya faɗi na gaskiya ya rusa na ƙarya.
Gaskiya.
Allah ne ya samu dace.
Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Ma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim, an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan akida. Allah ya barka da rayuwarka, ka yi rayuwa har iyayenka ka same su, ka kai ƙarfin da za ka yi musu hidima, ababin da ya kai shi daɗi. Wannan abin gode wa Allah ne sosai. Abin da yake mun daɗi kullum, ba abin da yake jin daɗi kamar duk da na zo zan yi tafiya, sai ce Allah ya baka sa, Allah ya kiyaye. To wata mutane su ita Tijjaniya ita wani harka ce ta addini. A bayan da mutane suka ɗauka ba ne appointment, a gane appointment a ce wannan appointment ita Tijjaniya kamar yadda shi ya taɓa magana ne, harka ce ta yadda ka san makarantar soja ne, shugabancin ta kowa ya san shugaba, kowa ya san da yake harka ce ta ladabi, ta biyayya, dama ita aiki na tarbiyya. To shine harkar dariƙa, shugabanci a tsaye a fili take, ba na siyasa ba ne ko wani abin ka ji an yi wani abu daban na zamani a ce ba wani halifa, ba wani halifa. Wannan kamar irin yadda ake ba da in ka je kudu za ka ji akwai wannan sarki me suke ce masa ne, baba addini da waye, irin wayannan ne duka. Halifa Muhammadu Sanusi kamar yadda nake faɗa ne kullum, na gaya masa ina ga muna babban yayanmu ne, wanmu ne, kuma babban mutum ne, amma muna da alaƙa mai kyau, babban mutum ne a wajenmu da girma, kuma kamar yadda muka faɗa kowa ya san girman kowa a cikin tafiyanmu. Ko da wata magana ta taso da kaji ana ta musu, ana ce khalifa, ana cewa wannan abin da muke faɗa kullum harkar ɗarikan Tijjaniya, kamar ni da shi mun taɓa yin magana a fili irin wannan, cewa kai shugaba ne, ana buƙatar ka ɗariƙa, amma ba yanda kai ake faɗan cewa wai kai ne khalifa gaba ɗaya ba. Wannan addinance baka da matsayi a wannan harka, saboda harka ce wannan ta manyan bayan Allah, kai ma ka sani. Alhamdulillah, abin da ya kawo ni Turkiya, yana muna da mutanen mu yan Tijjaniya, to yawanci suna gayyatar mu kullum, suna so in zo. To Allah ya sa sai a wannan lokacin suka ji Allah ya kaɗa, ya ga wajen shekara 3 suna ce mu in zo, in zo in ga Turkiya, in zauna da su, akwai malaman da yake son mu gaggaisa da su. To shine muka zo, mu zo mu gansu, mu tattauna. Akwai wani taron da muke so mu da an kafa majalisa ta Tijjaniya ta duniya, World Tijjaniya Assembly. To muna bi yanda za mu haɗa membobin na duniya, saboda muna son ƙarshen shekarar nan mu samu wata ƙasa ko Senegal ko Najeriya a kira babban conference dukkan shugabannin Tijjaniya na duniya gaba ɗaya. Yanzu ana buga ana ganta da mabiya a duniya sama da mutum miliyan 400 ake ganin take da shi. Yanzu muna da makarantu a Najeriya sama da 600, ba inda ake bara. Kaga mun integrating kamu, inda mu da mun yi bara, yanzu mun taso muna ba da karatu ba tare da bara ba. Abin da yasa kuma muka zama muke da makarantu 600 nan, Sai Sheikh ya ce to maimakon dama abin da yasa ake kawo yaro wani gari yana zuwa neman albarka ne. Don lokacin gidan a nan Bauchi mukan samu shugabannin ƙasa, ana tuna ko shugaban Mali ya taɓa zuwa ya kama ƴaƴansa aka suka sayi gida, ya kawo ƴaƴansa suka haddace Qur'ani, da ƙarshe ya bamu gidan ma. Irin wannan misali. To sai Sheikh ya ce maimakon haka to yanzu kowane gari mu je mu buɗe musu irin wannan makaranta. Yanzu sai muka buɗe makarantun a ko'ina. Haka mutum yana gaban yana gidansa ai ba zai je bara ba. Wannan abu amma mu dai ka ji namu yanda muka taso yanzu ma da almajirai sama da 100,000 da wani abu ba sa bara. To sai ba suka gane amfanin mu, to mu kawo yaran mu wannan makarantar malam. To shine ma yanzu muka buɗe wannan curriculum din muka ƙara. In kana son ɗanka ya haddace Qur'ani shekara 4 kaɗai, kai shekara 4. In kana son yayi da boko shekara 6, duk shekara izu 10 yana samun curriculum na boko, yana gama ya gama firamare ɗin shi, wanda ya haddace Qur'ani yana zuwa ya shiga system ɗin sai ga an kai shi me kuke ce mishi junior nawa ne, shikenan shekara 2 3 ya gama sai university. Hakika wannan babban magana ne kuma kowa ya san gaskiya, hatta masu magana. Addinin musulunci Alhaji babu zagi a ciki, babu cin mutunci a ciki. Amma kai ka zo ka zauna kana ta wani abu, mu haɗu kamar da muke faɗa kullum, mu haɗu a la ilaha illallah ba ta raba mu ba. La ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah ya zo musulmi. Mu haɗu a Muhammadu Rasulullah kuma haka ne, mu haɗu a Alƙur'ani haka ne, mu haɗu a Ƙibla Ka'aba haka ne, azumi komai ibadan mu iri ɗaya muke. Wannan kuma ra'ayi ne na fatawa na malamai. Wani ka zo ana ta maganganu abin da bai da amfani yanzu. Ku yi amfani malamai ku zuna wa mutanen shugabanni halin da ake ciki. Ana wahala. Gaskiya malamai kansu haɗe ki. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su. Saboda akwai malaman da yawa in mun haɗu da su suka ce malam wallahi wasan kwaikwayo muke yi. Wallahi. Malamin zai gaya maka kai na jiya ka bada fatawa ya ce wallahi wasan kwaikwayo ne. Ƙarya suke. Ni na gaya musu duk yawanci fatawoyin nan da suke yi kawai suna yi ne na wasan kwaikwayo. A ɗauko wani hadisi guda ɗaya ta musu akan shi. Bayan 'yan siyasa sun ɗebe kuɗin ku suna ta cinyewa. Ku ba ku tsaya malami kai ka hau kan mimbari ka ce jama'a wallahi ƙasan babu ilimi, musamman arewacin ƙasa an ɓata harkar ilimi, an ɓata komai sai kidnapping, kowa cikin tashin hankali, bayan da akwai hanyoyin da za a gyara su nan matsawa shugabanni. Kamar da mu da muka taso a gida har gobe kuma da irin wannan Fulani yan ruga-ruga lokacin da suke tasowa da shanunsu, in suka zo Bauchi shayarwa za su zo makaranta a nan gidanmu suke karatu da sauransu. Mun san lokacin zuwansu, wannan irin lokacin damina kenan. Za su yi suna a je maulidi waye da sauransu. To ana ta irin wannan program mu da wajen mu duk inda suke a cikin suna kawo yaran su makarantar musu haddace Qur'ani su koma can su buɗe makarantunsu. Suna tafiya suna karatu. Haka suke ta yi. To har wannan zamani ya zamo na bala'i. To kwanan ma wani lokaci mun taɓa shiga wa gwamnati, mun gaya wa gwamnati za mu shiga tsakani. Su sun yarda da mu, gwamnati ta yarda da mu, a zauna a riƙa gyara irin wannan sulhun a riƙa yawo cikin su. To sai ka yi tafiya ne zai gano kamar akwai wani shiri a ƙasa ba na Fulani ba ne. Amma alhamdulillah muna ta ƙoƙari irin wannan, kuma muna ƙara ƙoƙarin yadda za mu zauna da gwamnati ta fahimce mu, mu fahimci juna da mu da Fulani. Mu dai kin san tafiya in ta yawa irin wannan, kowanne akwai irin su. Kin gane kenan. Mu ba ma daga cikin irin wannan mutanen da za ka ga abu cewa Shehu Ibrahim Kaula an gan shi ko wane ne, kawai dabara ne. Don yawanci waɗansu an ce aka ce ga Shehu Ibrahim akan bishiya ko wani an ce waɗansu ne sai hankali sai ta ɗiban kuɗin Fulani da yake an san ta ɗiban kuɗin mutane. Amma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan aƙida ɗin. Da kana Shehu Ibrahim Allah ya sa ka gan shi ko a wani abu mafarki ko wani abu haka, amma da irin yadda ake faɗan nan cewa an gan shi a gida an gan shi a wane ne, mu ba ma cikin irin wannan abu ko a ce an gan shi a sama ko ba ma cikin irin wannan. Amma ke san tafiya in an yi yawa to ana kashe babban abu ne don wani ƙaramin abu wannan na wuce shi.